Dan wallahi wallahi Allah ɗaya kenan, a daren da aka yi wannan hukuncin, a wannan daren ni ban yi bacci wanda ya kai ni awa guda ba. Ni Abba na so ya yi nasara saboda me? Saboda na ga ya fara ɗauko waɗansu ayyuka.
Ko so nawa zan zaɓe a ƙwace, in dai Kwankwaso ne zai tsaya shugabanci, wallahi ina bayansa, ina kuma bayan mai son shi. In ya tsaye da kare ya ce shi za a zaɓa, wallahi zan zaɓai.
Sunana Usman Mani.
Dan wace jam'iyyar ne kai yanzu?
Ni yanzu ni ba ɗan jam'iyya ba ne, ni ɗan Kwankwasiya ne, saboda ni ba ruwana da maganar jam'iyya. Idan a buga Kwankwaso ya ɗauko, ni ina ci bayansa.
Mutane da yawa saboda shari'a da aka yanke suna cewa za su yanka ko su karya ko su ƙona rijistar zaɓen su. Kana daga
Ni ba na daga cikinsu ba, kuma na goyon bayan abin da suka aikata ko kuma za su aikata. Ina kira ma da dukkan wanda ma zai yaga ƙuri'arsa, da don Allah don Annabi ya yi haƙuri, wata rana za ta yi mai amfani. Ƙuri'ata ko da ba za ta yi aiki ba, ba zan yaga ta ba, zan kuma adana ta kamar yadda zan adana kundina, tunda na san in Allah so da wata rana sai ta yi. Ni abin da yasa nake ƙaunar Kwankwaso, saboda na ga ɗan aƙidar san talaka ne, talaka ya amfana. Saboda haka nake son shi, ba dan shi ba ɗan uwana ba ne, ba ɗan garin ba ne. Ni na san Kwankwaso, amma wallahi Kwankwaso bai sani ba. Kuma wallahi wallahi Allah ɗaya kenan, ban taɓa samun ₦1,000 ta Kwankwaso ba. Wallahi wallahi duk inda ya kira muna nan. Na ban makarantar mu ta Shahuci ranar 13 ga watan 3 na 1979. Na ban makarantar mu ta Shahuci Ibn Adult Class, na aji uku wannan lokaci na koma Lagos.
To yanzu misali an ce za a ɗauka ƙara, kana ganin za ku yi nasara a ɗauka ƙarar nan?
To ita shari'a mace ce da ciki, ba a san abin da za ta yi ba, amma ita muna hangen in Allah ya so da Allah ba a zalimin sarki ba ne. Duk wannan abu da suke yi, ai kaga dubu baya Abba ɗin nan ya ci aka murɗe, sai gashi Allah maɗaukakin sarki ya tona asirin wanda ya yi kutukutun ya abin na ɗin, da wanda ya ɗaure gindin, ya ɗaure wa Ganduje gindi, wanda shine Muhammadu Buhari, wanda da tun da kanan karkarar garo ake tafiya makaranta, daidai da sakandare ba mu da ita, amma ga yau an wayi gari a cikin Guɗe akwai sakandare, ana yin abin nan ita. Bayan sakandare ga makarantar da Kwankwaso ya zo ya mana nazire, banda makarantar Kwankwasiya, banda makarantar model, duk lokacin Kwankwaso aka zo da ita. A makarantar kiwon kifi ita ce ya tsallako mana da ita nan hayin ɗan Amale, hayin ɗan Amale. Ainihi ma wannan iya inda aka yi gini, iya inda aka yi gini, ba inda aka yi ramuka ba. Gonar babana ce, ainihin gona ta ce. Ba wani abu ne yasa nake son Kwankwaso ba, ayyuka kawai da yake bin birni da ƙauye yana aiki, kuma ga tallafi wanda baka da ƙarfin jali, a zo a dubi sana'ar da kake yi, a ce da kai ga abin tallafi ka ƙara. Don wallahi wallahi Allah ɗaya kenan, a wannan daren ni ban yi bacci wanda ya kai ni awa guda ba a daren da aka yi wannan hukuncin. Ni Abba na so ya yi nasara saboda me? Saboda na ga ya fara ɗauko waɗansu ayyuka tun kafin ya kama waɗansu manya-manyan ayyuka, ya kama kamo ƙananan ƙananun ayyuka masu mahimmanci yana yi. Fatan da nake da shi, Ubangijinmu Allahu, Allah ya dubi jama'a, Allah ya dubi talakawa, ya biya musu buƙata. Allah ka dawo mana da Abba, kuma Allah ya ka ɗora Abba a kan doron aƙidar da Kwankwaso yake da ita, ayyukan da yake ci gaba da su ya kasance shi ma ya zo ya ɗora ya ci gaba.
Sunana Abdulkadir Ya'u, ni mai goyon bayan Kwankwaso ne 100%, kuma ko gobe ko kwanan gobe kuma in dai da rayuwa, in dai Kwankwaso ya tafi sai mun bi shi. Domin me? Mutum ne mai son talakawa da 'ya'yan talakawa. Baka da ₦100, an kai ɗanka makaranta ta ₦100,000. Bayan nan baka da jarin ₦10, an baka jarin da zai kai kimanin ₦50,000 ɗin kamar yadda baba ya faɗa. Kaga ko dole ne in so shi. Kuma shi Kwankwaso mai son garin nan namu ne, ko yau ko yanzu, in dai Allah ya sa shi ke tafiya da mulki. To haka kuma shi ma Abba, kamar yadda Kwankwason ya yi da can, shi ma ya ɗau hannu ya ɗauko hanyoyi na abin arziki 100%. Domin me? Alƙawurruka da yake ta so ya ci gaba da yi wa mutane, Da yawa ma mutane kai za a ci, kuma ya fara cika sawa. Sai gashi kuma waɗanda su har kullum kwanan duniya ba so suke aiwa talaka wani abu na arziki ba, so suke su ci suka a jihunsu daga su sai 'ya'yansu, ko ba haka ba?
To a mutane da yawa bayan yanke hukunci suna ta karya katin zaɓe, wasu suna ƙonewa.
Waɗanda suke karya katin zaɓe bayan an faɗi wannan magana, ba wani abu ne yasa suke wannan abu ba, baƙin cikin wannan magana ce yasa suke karyawa. Amma ni a rayuwa irin tawa ban so abin da suka yi ba, domin abin da suka yi bai daɗi ba. Su riƙe bindigar su, Fir'auna ma ya yi mulki ya bari. Ran da duk Allah ya sa mulki zai koma hannunmu, domin zan ci hannunmu, tunda in ya koma hannun ubangidanmu ya koma hannunmu, za mu tura musu baƙin ciki. Domin me? A yanzu zancen da ake, ina da ƙuri'a tun zamanin Shagari da PRP tana nan, kuma ban yadda ita ba, domin me? Na san za ta yi mun amfani. Zaɓen nan tun muna yi haƙƙatin kima mun yi a ƙirga mutane, kuma muna gun bayan mai gaskiya har kwanan gobe. Wallahi daga nan har iya rayuwa ta ta kare, in Allah ya so ya yarda, tunda na ce na bawa tafiya na batta da ni za a yi wannan. Saboda me? Ni cikakken dan APC ne da, saboda ni aka je gama ina daga cikin mutanen da aka ɗiba mafarauta, ba a yi mana uwa kowa ba, aka zo aka tura mana bakin ciki, aka hana mu sallar juma'a, aka hana mutanenmu masu dama su tafi Maka, aka ce ana yin COVID-19 corona virus kenan. A dawa muka riƙa yin sallar juma'a, ɓoyewa muke saboda ka a turo mana ma'aikata su kama mu. Ko so nawa zan zaɓe a ƙwace, in dai Kwankwaso ne zai tsaya shugabanci, wallahi ina bayansa, ina kuma bayan mai son shi. In ya tsaye da kare ya ce shi za a zaɓa, wallahi zan zaɓai. Domin nan gaba ma sauran kaɗan mu riƙa cewa mu mutum muke so ba jam'iyya ba.
To kana fata wannan kotun ɗaukaka ƙarar zaɓen za ta baku?
Wannan abu kamar yadda ya ce mace ce da ciki ba san abin da za ta haifa ba, ba mamaki kotu ta gaba sai ta dubi Allah ta so gaskiya ta ba mai gaskiya gaskiya shi. Domin wannan karfa karfa aka mana fin ƙarfin mu akai, ba kuma mu taba jin inda aka yi zaɓe aka ce wanda ya ci an ɗauka an bashi yana ci gaba da mulki, an je shari'a ta ƙwace ta ba wani. Makamancin irin wannan na gwamna, dan majalisa dai da ciyama, kansila duk ana kwacewa, amma ba mu taɓa ji an ƙwace na gwamna ba. Kuma babban ma abin bakin ciki, an ce shari'a ma ba a yi ta gadaga da alƙaliya ba, sai dai a TV. Wa ya taɓa jin ashe a yi shari'a a ruwa? To babban abin da ya ɓata mana rai kenan.